الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي
محمد خير صاحبي.
وآل رسول الله لا زال أمرهم
لا زال أمرهم
قويما على إرغام أنف النواصب.
جزى الله أصحاب النبي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu, ina mana barka da haɗuwa a cikin wannan darasi wanda muke tattaunawa akan mu'amala, wanda wannan shine darasinmu na 8. A darasi na baya mun tsaya a kayin yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya bayyana cewa kyakkyawar mu'amala ita take nauye mizani, sikelin mutum yana nauyayuwa da kyakkyawar mu'amala. Har ma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mafi ya yawan abin da ke shigar da mutum aljanna shine kyakkyawar mu'amala da kuma kiyaye dokar Allah. Mafi ya yawan abin da ke shigar da mutane wuta shine bakinsu da kuma farjinsu. ‘Yan uwa musulmi, mu'amala abu ne mai sauƙi kamar yadda ake faɗa. Wajahun lisanun layyinun wa wajahun taliqun. A samu harshe mai taushi, tausasawa, kai wa mutum magana mai taushi, mai laushi kamar yadda kake so ya maka. Don haka shi yasa ma wata ruwaya Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa amilun nasa fi ma tuhibbu an yu'amiluka. Ka yi wa mutane mu'amala cikin irin yadda kake so a maka mu'amala. Yadda ka san kana son idan ka haɗu da wane maka sallama, to haka kai ma idan ka haɗu da shi ka masa sallama. Yadda ka san kana son ya faɗa maka kalma da za ka ji daɗi a ranka, to kai ma ka faɗa masa kalma da za ta masa daɗi a rayinsa. Yadda ka san in za ka tafi kana da buƙatan in zai yi tafiya, in maƙwabcinka ne ko abokinka ne, a ce ba sai ka neme shi ka rasa ba, a ce ai baya nan, ya yi maka bankwana, to haka kai ma in za ka yi, yi masa bankwana. Yadda kake son in shi ne yake da wadata kai talaka ne, kana son kullum ya baka, ya kyautata ma, kar ya barka cikin wahala da kunci da takura. Ya ci ya ƙoshi, ya bari a gida ana zubar da abinci a cikin gurbin shara, kai ko baka da ma abin da zaka ci, yara suna kuka. Kana son in shi ne yake cikin wannan yanayi ya taimaka ma, to kai ma idan kai ka samu kanka cikin yanayi sai ka tuna tunda kana son haka, to kai ma taimaka mar. Ɗan abin da kake da shi ƙila kake renawa, to taimaka mar a ciki. Kana son idan wane ya auri ‘yarka ya kyautata mata, ya kyautata wa iyayenta, to kai ma wanda ka auri ‘yarsa kyautata masa, ka kyautata wa ‘yarsa. Kana so duk irin wayannan mu'amala ka auna ka ga abin da kake so a mu'amalance ka da shi za ka ji daɗi, to kai ma ka yi wa mutane irin wannan mu'amalar. A cikin wannan darasi insha Allahu ta'ala, idan mun ƙarasa wannan, za mu kai ga zuwa mu'amala tsakanin Masu jagoranci da waɗanda ake jagora, insha Allahu ta'ala. Don haka cikon magana, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama cikin hadisin da aka ruwaito daga Abu Hurairata, wanda shi ma Imamu Tirmidhi ne ya ruwaito shi da isnadi abin nan mai kyawu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, akmalul mu'minina, lalle mafi kamalan muminai, imanan, wajen imani, shine ahsanuhum khuluqa, wanda ya fi su kyakkyawan hali, ya fi su kyakkyawar mu'amala. Wa khiyarukum khiyarukum linisa'ihi, fiyayyunku kuma shine fiyayyunku ga matansu. Wannan Imamu Tirmidhi ya ruwaito, kuma shi ma ya ce hadisi ne wato hasanun sahihun. Har yanzu an samu hadisi daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda wannan shi kuma Abu Dauda as-Sijistani shi ya ruwaito shi, shi ma ya ruwaito shi da isnadi mai kyau. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, Aisha ta ce, na ji yana cewa, innal mu'mina la yudriku bi husni khulqihi darajata sa'imil qa'im. Lalle mu'mini yana riska da kyakkyawan halinsa, kyakkyawar mu'amala da zai yi wa abokinsa, ko zai yi wa maƙwabcinsa, ko zai yi wa matansa, ko zai yi wa ‘ya'yansa, ko iyayensa, ko kakannansa, ko abokan mu'amala na kasuwa, yadda zai musu kyakkyawar mu'amala ta gaskiya da tausayawa, ya faɗa musu gaskiya, bai ɓoye musu aibin abin da yake sayarwa ba, bai ha'ince su ba, bai musu gishi ba, wanda a cikin mu'amalar kasuwanci inda tafi muni musamman gishu. A yanzu original, local, abu ne original da local, sai a saka shi wani lokaci sai a sayar maka local a kuɗin da ya haura kuɗin original. Ka samu ɗan kasuwa yana rantsewa da Allah, ya rantse da Allah original, kuma ba original ba ne. Ka samu ɗan kasuwa yana rantsewa da Allah a kayan abin da yake ƙarami ne, kuma kai kana neman babba, ka bayyana masa cewa babban kake so, ce wallahi ai wannan ma babba ne. Wai shi ma wai yana da fagen inda zai fake, zai wata tauriya ko abin da ya kama da haka, wai wallahi wannan ma ai babba ne. To kaga in ka yayin da ka gane cewa ba haka ba ne, ba babban ba ne, sai ya ce maka ai dama ta ya ce maka wannan ma babba ne, bai ce maka wannan ne babban ba, wannan ma babba ne. To ‘yan uwa, ku ji tsoron Allah, kyakkyawar mu'amalar da za ka yi da mutane, mumini yana samu da irin wannan kyakkyawan hali da kyakkyawar mu'amala. Darajatar sa'imul qa'im, darajar mutumin da ya wuni yana azumi ya kuma kwana yana ƙiyamin laili. Kaga wanda ya yi azumi yini ɗaya, duk da cewa wancan akwai ƙarin man sama yawman fi sabilillahi ba'adallahu bidhalika abin nan nara an wajhihi abin nan kharifa ko 70 kharifa. To kaga wannan akwai fi sabilillahi, duk da cewa fi sabilillahi ko dai mu ce fi sabilillahi almuradu bihi shine yayi shi dan Allah, ko kuma yayi shi a fagen jihadi fi sabilillahi. To kaga darajar dai mai tsayuwa wanda zai yi azumi daraja ce wanda ba za mu iya kwatanta ta ba. Hakan nan kuma wanda ya tsayu cikin dare ya yi sallah, a ce kyakkyawar mu'amala da za ka yi tsakanin wane a zamantakewarku, ko a kasuwancin da kuka yi, ko a tafiyar da kuka yi, tsakanin tafiya nan da can da kuka yi, za ka samu irin wannan darajar. Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne ya kai ɗan uwa, da haka ka dage. Ya zo cikin hadisi wanda shi ma Abu Dauda ya fitar da shi daga Abi Umamata Albahili, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce, ana za'imu abin nan bi baitin fi rawdil janna liman taraka almira'a wa in kana muhiqqa, wa baitin fi wastil janna liman taraka alkadhiba.
Wa in kana mazihan, wa baitin fi a'lal janna liman hasuna khulqa, liman hasuna khulqahu. Wato Abu Umamat al-Bahili, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah ya ce ni na yi lamuni da wani gida a cikin aljanna ga duk wanda ya bar musu ko da yana da gaskiya. Musu abu ne da yake tada ƙaiƙayi da fushi da ƙyashi na zuciya. Wane da wane kuna da kyakkyawar mu'amala, to kar ka yadda ja in ja ta same ku. Dan maslaha, kana ganin kana da gaskiya, eh, ya ce kaza, ya ce kaza, shi kenan, sai ka yi shiru, ko da kana da gaskiya ka ƙyale shi kawai. Da haka wanda ya bar jayayya, ya bar musu, ko da yana da gaskiya, manzo Allah ya ce na lamunta mar aljanna. Sannan wa baitun fi wasdil janna, wanda wannan aljannar manzo Allah ya lamunta masa ita a ƙasa. Akwai aljanna kuma a tsakiya, wani gida a tsakiyan aljanna, shi kuma ga wanda ya bar ƙarya, wa in kana mazihan, ko da a barkwanci ne, wanda zai zo ya zauna yana barkwanci, yana magana ana dariya. To ko da Annabi alaihi salatu wassalam, wasu sun ce, ya Rasulallah, innaka tumazihuna, sai ya ce walakin la aqulu illa haqqa. Manzo Allah, kana mana barkwanci. Manzo Allah ya ce to sai dai bana faɗi sai gaskiya. Kamar yadda Imamu Turmuzi ya ruwato misalin irin wannan, Annabi ya faɗa wata mata ko wata tsohuwa, ya ce tsohuwa ba ta shiga aljanna. Kaga ita sai ta ji cewa kamar an ce ne ba za ta shiga aljanna ba, amma Annabi ya yi mata wannan barkwanci ne. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, ba za ta shiga aljanna a tsohuwarta ba, ba wanda za ta shiga aljanna a tsohuwa, sai an gyara ta an mai da ita matashiya. In aka shigar da ita aljanna tana tsohuwa, ai ba za ta ji daɗin aljannar ba. Ya za a yi ta tsufa, wanda in mutum ya tsufa abinci mai daɗi bai iya ci, shi da ya koma sai kunu kunu, ruwa ruwa, kunun ma sai ya kwana sai an yi sirki. In ya shiga aljanna duk ni'imomin aljanna nan ya zai yi da su? Don haka ga wanda ya bar ƙarya ko da ma ta hanyar barkwanci ne. ‘Yan uwa musulmi, mu'amalar ƙarya yanzu ta yi yawa. Sai ka yi mu'amala da mutane za ka gane cewa ƙalla ƙalla duk inda ka samu mutum 10, da ƙyar ka samu mutum biyu sun ƙetare. Ka yi mu'amala da su yau da gobe da jibi, bai sirka ƙarya ba a cikin maganar da kai da zai yi. Da ya ɗauko tiryan tiryan sai ya samu wata kwana sai ya ƙarya a wurin. To ita kuma ƙarya tana da wata matsala. Idan yau za ka yi ƙarya guda ɗaya, dole sai ya haifar maka da wasu ƙarerake domin kare ƙaryar da ka yi. Don wannan ƙaryar dole in ka batta ita kaɗai ƙarya ɗaya ce, to za a gane ta. To garin ka kare ta kar a gane ƙarya ka yi, sai ka haifar da wasu ƙarerake daban-daban. Da haka mu'amala na ƙarerake mu'amala ce mummuna. Da haka Annabi ya maka lamuni gida a tsakiyar aljanna, amma in ka bar ƙarya ko da ma a wasa da za ka yi, ka ba wani dariya, ka yi masa wasa ya yi dariya, to ya zamanto gaskiya ka faɗa mara. Da kuma wani gida a can ɗololuwan sama cikin aljanna, shi kuma ga wanda hasuna hulƙahu, mu'amalarsa ta yi kyawu, halinsa ɗabi'arsa ta yi kyawu. Wannan hadisi ne sahihi, kamar yadda Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala ya sahaha wannan hadisin. Abu Dauda ya fitar da shi da isnadi mai kyawu. An samu hadisi har yanzu wanda shi kuma Imamu Turmuzi shi ya ruwaito shi, Allamatul Albani ya inganta shi cikin littattafansa guda uku, ya inganta ya cikin Sahih Aljami', ya kuma inganta ya cikin Silsilatul Ahadisu Sahiha, ya kuma inganta ya cikin Sahihu Turmuzi, Sahih Jami'i Turmuzi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an karɓo wannan hadisin daga Jabir ɗan Abdullahi, ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa yawan hadisi cikin sahabbai. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyama ahsanakum akhlaqan. Lalle na daga cikin mafi soyuwanku a wajena da kuma mafi kusancinku da ni a wajen zama a ranar alkiyama, wanda ya fi ku kyakkyawan hali, kyakkyawar mu'amala. Wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni yawmal qiyama athartharuna wa mutashaddiquna wa mutafahiquna. Manzon Allah ya ce kuma mafi fushinku wanda yake mafi fushi a wajena, wato wanda na fi fushi da shi, kuma wanda yake shi ne mafi nisa a mafi nisanta da ni a ranar alkiyama, a thartharun. A thartharuna shi ne wanda yake kallafa wa kansa yawan magana, mutumin da za a ce kawai mutum ne mai surutu, wanda za a ce wani ai baya iya ma bakinsa, kawai shi surutu, komai zo bakinsa sar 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 sar. Mutashaddiq mutum ne wanda yake a ce mutum ne mai fasaha, wanda ya iya magana, wanda mutane ma suna girmama shi saboda maganarsa, wato wanda ya iya karin zance ko karin magana. In kai da kayi wannan kikir kikir sai maka karin magana saboda fasaharsa. To wanda yake da irin wannan maganganu, yawan magana, to wannan shine abghadukum ilayya wa ab'adukum minni yawmal qiyama. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almutafaihiquna. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce, ya Rasulallah, qad alimna athartharuna wal mutashaddiquna, mun sa athartharun, mun sa al mutashaddiquna, famal mutafaihiquna, suwaye mutafaihiquna? Manzon Allah ya ce almutakabbiruna, masu girman kayi. Mai girman kayi shine mafi fushi wanda manzon Allah ya fi fushi da shi, kuma ya fi nisa ranar alkiyama, ya fi nisanta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, girman kayi yana daga cikin abin da yake ciwo ne, illa ce a wajen mu'amala. Kana ganin cewa wane bai kai ba, balle ma ya zo ya faɗa ma. Kamar yadda aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya zo ke cewa, ya Rasulallah, yuqalu fiyal kibar, ana cewa ni ina da girman kayi, ni ana cewa ina da girman kayi, gashi kuwa ni ɗin nan ina sa tsumma wa arkabul himar, kuma har ma ina hawa jaki, kuma an ce ni ina da girman kayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan mutum ya tambayi manzo Allah, menene girman kayin nan kam? Manzo Allah ya ce girman kayin ai shine batarul haq wa gandun nas. Girman kayin shine ture gaskiya, kai kafi ƙarfin wani ya faɗa ma, kai kafi ƙarfin a faɗa ma, sai dai kai ka faɗa a saurara, amma kai ba mai faɗa ma abin nan ka saurara, kai ba mai faɗa ma ka ji shawari, ba mai baka shawari, kai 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 ne kawai. Kai ka zamanto kamar annabi, ko kuma ka zama kamar annabin magana, kai kowace magana da kai ita ce daidai, sannan ba wanda zai yi. ‘Yan uwa musulmi, ba ka ga annabi shi da kansa ta aka ce ya shawarci sahabbai, wa shawurhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Allah ya siffanta masu imani wa amruhum shura bainahum, suna shawarwari tsakaninsu. Ya kai kai ke da girman kayi, ba mai baka shawari, ba mai faɗa ma gaskiya, sai dai kai ka ba wa mutum, kai ka faɗa wa mutum, sai dai kai ka faɗa wa mutum, ka ba shi shawari, amma shi ba mai baka. Ya aka yi kake rena mutane, kana ganin kowa ba kowa ba ne? Wacce irin mu'amala ce wannan? Kowa ba kowa ba ne, kai kai ne mutum, kowa bai zama komai ba.
A wannan babin ka ga a kowanne gefe ana samun matsala, sai ka samu wani mutum in a babin shi ma'aikaci ne yana taƙama da ƙwarewarsa a cikin irin aikin da yake. A su wani ai ba komai ba ne, ba su iya komai ba, su aikin ma kaza kaza waye waye. In a babin kasuwanci ne kazalika ga ya rena kowa. In a babin karatu ne, a babin ilimi kaga ya rena kowa. Haka za. Don haka ɗan uwa, ka ji tsoron Allah. Girman kayi rida'in Allah ne, duk wanda ya saka sai Allah ya kaskantar da shi. Haka manzon Allah ya faɗa, Allah zai kaskantar da kai. Ka dubi waɗanda Allah ya ba su mulki, su ma idan suka yi girman kayi suka tare kayansu tsakaninsu da talakawansu, Ubangiji ta'ala, manzon Allah ya ce su ma Allah zai kulle musu ƙofarsa. Saboda haka ka ji tsoron Allah, kada a same ka da siffa ta girman kai. Ai so ake ka yi tawazu'u. Ba ka ga irin tawazu'un manzon Allah? Manzon Allah saboda tawazu'u har ma hawa jaki yake yi, ya hau jaki tare da Mu'azu bin Jabal, ko ba haka ya ce ba? Mu'azu ɗan Jabal ya ce, kuntu radifan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala himarin, fakala ya Mu'az, atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi ala Allah an alla yadu wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ɗauki Mu'azu bin Jabal suka hau jaki. Wani irin ka duba fa matsayin manzon Allah, khairul khalqi ajma'ina, ya hau jaki ma'al irdaf, ma'al irdaf. To kai wane ne da za ka zo ka ce kai ka rena kowa, ba ka ganin kowa wani ya kai wani abu in ba kai ba, kai kai ne kawai abu, sauran mutane ba abu ba? Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yana ba da labarin ƙissar Luqmanul Hikima, inda yake koya masa mu'amala da inda yake koya masa zamantakewa, yake cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ka gani ƙarshe muhallin shahid ɗinmu yana cewa wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha. Kada ka dinga kau da fuskarka ga mutane, kana zuwa kana wucewa wajen mutane sai ka ɗage kayanka wajensu. Me yasa? Wa'annan ai ba kowa ba ne, su wa'annan ba komai ba ne. Ba ga wani mutum zuwa ya tambayi manzan Allah, manzan Allah ya nuna masa wani mutum ya ce me kuke tsammanin wannan? Sai ya Rasulullah, wannan ai talaka ne, me kaza me kaza, wanda in ya zo gida ma ya nemi ceto ba za a bashi ba, in ya nemi aure ba za a bashi ba. A sannan wani ya zo wanda yake daga cikin manya maɗaukaka, wannan fa me kuke tsammanin wannan? Wannan ai mutum ne ya ji daɗi, wanda in ya zo ya nemi ceto ko ya nemi beli za a bashi, in ya nemi aure za a bashi. Manzon Allah ya ce to fa wato wancan guda ɗaya na farkon nan wanda ake ganin talaka ne babu komai bai kai komai ba, wato shi kaɗai ya fi cikon ƙasa da irin wannan da kuke ganin cewa shi wani abu ne. Da haka kowanne wane da kake ganin kamar ba komai ba ne, baka san irin abin da baiwar da Ubangiji ta'ala ya masa ba. Ba ka ga hadisi nan, hadisin Bukhari da Muslim, ash'atha agbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Ashe kaga shi wani abu ne. Manzo Allah ya ce cikin mutane akwai mutumin da gashinsa a mummurɗe, jikinsa yana ƙura, saboda jikinsa yana ƙura, bai wanke ba, rigarsa ba wanki, ƙila ba guga, saboda irin yanayin da yake ciki. Amma saboda daraja da matsayi da yake da shi a wajen Allah, manzon Allah ya ce lau aqsama ala Allahi la abarrahu. Da zai rantse ya ce wallahi Allah zai kaza, da Allah ya barantar da shi yayi abu. Wace irin daraja ce tafi wannan? Amma a zahiri in ka gan shi zaka iya cewa wulaƙantacce ne, shi ba komai ba ne, shi ba kowa ba ne, domin bai sa babbar riga ba, bai sa kyakkyawar riga ba, bai yi ado ba, bai yi kaza ba, babu shi. Amma kuma yaya?
Amma kuma me? Amma yana da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka kaga kamar hadisin da Imam Hakim ya ruwaito ne cikin Mustadrak ala Sahihaini, ya ce ya ruwaito a bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Manzon Allah a cikin hadisi Abdullahi dan Abbas ya nuna cewa soyayya don Allah, fushi don Allah, ƙiyayya don Allah. Sai Abdullahi dan Abbas ƙarshe ce, amma sai yau mutane suka waye gari suna yin soyayya don abin da wane yake ba su, ko don wane yana da kaza, ko don wane yana yin kaza. Da haka ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah cikin zamantakewarmu da mu'amalolinmu da maƙwabtakarmu da auratayyarmu. Mu yi mu kyautata mu'amalarmu a tsakaninmu, la'allallah an yi afuwa anna. Wannan lokacin da aka iba wannan darasi ya kawo kayi, da haka muna fatan Allah ya ba mu ikon gyara ɗabi'unmu da halayenmu da mu'amalarmu a tsakaninmu. Allah ta'ala ya mana muwafaƙa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي
محمد خير صاحبي.
وآل رسول الله لا زال أمرهم
لا زال أمرهم
قويما على إرغام أنف النواصب.
جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي
محمد خير صاحبي.
وآل رسول الله.
All across ocean and